Assalamu alaikum. Yan uwana masu magana ciko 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 fonsto ciko fonsto. Sai abin da nake so in yi jan hankali da mutanen mu shine kawai. Ku sani ba ciko ba, ko me ake yi, akwai wasu Allah ya halicce su haka na cire. Amma ba mutuncinka bane ba kai ɗa namiji, kana da kanwa, kana da yaya, kana da uwa, kana da ɗiya. Ka je cikin comment ɗin mace ta saka bidiyon ta kawai ka rubuta mata ciko fonsto. Kamar ka mata, in ba ta yi hakan ba, kamar ka mata ƙagen abun da ba ta yi bane ba. Kuma ban san ko ka tanada ko kin tanada ko kun tanada amsar da za ku ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk lokacin da wani abu ya shigo cikin al'umma, maimakon mu yi ƙoƙarin mu gyara abun nan ko a bi hanyar maslaha a gyara. Ina tuna lokacin da an kai wani yayi, lokacin da muna yara, ana yayin gigiri kos da sarwansu. Ko a tamfa ƙwarai mace ta sawo sai a ce mata gigiri. Ka gani yana ɓata rai sosai. So da Allah a gyara, a gyara. In kun tabbatar da mai yin cikon nan, ku je wurinsu, amma wa'yansu da mutuncinsu da komai. Wata ma yarinya na ganta cikin ishabi take, amma aka zo aka rubuta mata ciko fonsto ɗin nan da sauransu. Ba mutunci bane ba. A gyara. Su ma masu cikon su gyara. Na makuwa fata alkhairi.